Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙawarin da muka yi wa mabiya wannan channel namu mai albarka mai suna Sunna Ita Ce Musulunci shine insha Allahu duk abin da ya danganci karantarwa na malaman sunna, musamman masu ƙoƙari wajen rusa miyagun aƙidu irin aƙidu na ɗariƙan Tijjaniyya, aƙidun shirka, irin abubuwan da za mu dinga ainihin kawowa kenan a wannan channel namu mai albarka. Don haka a daidai wannan lokaci muna tare da zazzafan martani da Sheikh Baffa Hotoro ya gabatar zuwa ga wato Maƙari, wannan malami na ɗariƙan Tijjaniyya wanda ya fi shahara da suna Professor Kame Kame. A lokacin da shi Sheikh Baffa Hotoro ya masa zazzafan martani, yake tuhumansa da ya fito ya kare maganan Shehu Ibrahim Inyass na zagi, na cin mutunci, mafi munin zagi da ya yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanda shi Ibrahim Inyas yake alaƙanta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haihuwan ɗa ba tare da aure ba.
Shehu Ibrahim Inyass, khalifan Shehu Ahmadu Tijjani na duniya duka, wanda bai yi khalifa kamar sa ba duk Tijjaniya. A cikin wannan tafsiri mai suna Fi Riyadut Tafsir, a juz'i na 6, a shafi na 184, a irin wannan bugun da ke hannuna, da kuɗi na naje na saya a abin nan a Kurmi, a kasuwar Kurmi na je na cire kuɗi na, ba wai dan bana son kuɗin ba na sayo kafirci, a'a, saboda ina ganin hujja ce, dalili ne, abu ne da za a dogara da shi wajen kafa hujja. Ina ji ina gani haka na je na saya. To a shafi na 184, a Inyas ya faɗi wata magana mai ban al'ajabi, mai ban mamaki. Idan ba ku manta ba, muke cewa wannan magana shine zagi mafi muni da muka taɓa ji an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi Isa mahaifinsa na haƙiƙa shine Annabi Muhammad. Muka ce kaga tun daga nan akwai matsala, tun daga nan akwai matsala, saboda mu a aƙidar mu ta musulunci, Annabi Isa wata ayar Allah ce mai zaman kanta, wata halitta ce, wani ɗan adam ne da Allah ya yi shi daga uwa ba tare da uba ba. Wannan wata ayar Allah ce, wata aƙida ce ta addinin musulunci. Ina fata muna fahimta. To amma kai tsaye a wato Ibrahim Inyas, yawa ala khuzul kursi, kai tsaye ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace Annabi Isa mahaifinsa na haƙiƙa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace fa lihadha alqurbi ma kana bainahuma nabi. Ina so in sake karanta maganar Inyas, mu sake sauraranta, sannan sai mu koma wajen Prof Kame Kame, Profesa Kame Kame, wato Profesa Ibrahim Makari, wanda muke kira da suna sakataren 'yan tatsine, ko kuma wasu suke ce masa Profesan Kame Kame. Za mu fara karanta wannan magana ta Inyas, sai shi kuma mu saurare shi, mu ji wace irin hujja zai bayar wajen kare ita wannan magana. Ina ba da muna fahimta. Ya yi yunƙurin kare maganar da tabbatar da gaskiyarta. Mu ba mu yi mamaki, ni dai ban yi mamaki ba, in ku kun yi mamaki, ni ban yi mamaki ba. Ni ban yi mamaki ba dan shehin ɗariƙar Tijjaniya ya fito yana kare duk wani nau'i na kafirci da aka karanto daga littattafan shehunnansa, ya kuma yi ƙoƙarin nuna cewa wannan yana da gurbi cikin addini. Duk irin munin zagin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan za su sama masa gurbi. To ba matsala, ba matsala, za mu saurare ka ba duka ba zagi, za mu ji abin da ka faɗa kuma za mu ba da amsa ba duka ba zagi. Ina ba da muna fahimta. Amma yanzu mu ɗan koma baya mu ji maganar da zaka ba wa kariya ɗin. Maganar da zai ba wa kariya ita ce wai fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙanin mahaifin Annabi Isa shine Annabi Muhammad. To ku yi haƙuri dai ƴan uwana musulmi. Yace li hadhal qurbi ma kana bainahuma nabiyyun. Saboda wannan kusanci shi yasa ma zaka ga ba annabi daga Annabi Isa kai tsaye sai Annabi Muhammad. Saboda shi Annabi Muhammad din shine mahaifinsa.
To fa an yi ƙasa da sama. To amma ba matsala, bari mu ji. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna, ai sai ya tazawwaju, tunda fi'ili mudari'i ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai auri mahaifiyar Annabi Isa a aljanna, zai aure ta aljanna nan gaba kenan. Tazawwaja ko afwan, fi'ili madi ne tazawwaja, amma abin da yake nufi a nan ai sai ya tazawwaju. Kama wannan yana akwai shi a Larabci, ata amrullahi, ai sayati amrullahi. Yace tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri ko zai auri mahaifiyarsa fil janna, zai aure ta aljanna. Aljanna dai mun san mustaqbal ne, aljanna dai mun san abu ne nan gaba ko? To zai aure ta nan gaba kuma yana da ɗa daga gare ta. To bari mu ji ya abin yake. Sai ya ce in ba ku gane ba, adatuna na hannu at-tazwiju yasbiqul walada. Mu al'adar mu sai an yi aure sannan a zo a samu ɗa, sai a samu yaro. Sai ce walakin, amma kaga hadhal walad, shi wannan ɗa da aka samu Annabi Isa, wulida, an haife shi, an same shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, an samu ɗan kafin auren ya tabbata tsakaninsu, an samu ɗan kafin auren ya tabbata. To sai muka ce mu dai mun duba mun ji cewa Amr ibn Hisham Abu Jahal ya taɓa yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama zagi mai muni a daidai dutsen Safa, har wata mata, wata Balarabiya tana wurin, ita kaɗai ta halarci zagin daidai jikin Safa. Abu Jahal ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai nan, yayi masa wani zagi mai muni. Wannan matar ta ji. Hamza ibn Abdul Muttalib bai musulunta ba ma a lokacin da ya dawo daga farauta, ya biyo ta jikin dutsen Safa. Sai matar ta ce yau ko akwai wani abu da ya faru a nan. Abul Hakam shine da ita alkunyar shi Abu Jahal. Ta ce masa Abul Hakam sabba ibna akhika sabban sayyi'an. Ta ce ɗan ɗan uwanka a nan Abu Jahal ɗazu Abul Hakam ya zage shi wani zagi mai muni. Hamza ibn Abdul Muttalib bai yi wata wata ba, sai kawai ya tafi neman Abu Jahal. Yana zuwa sai ya same shi a wata majalisar su kusa da Ka'aba, yana zaune wasata rijalin min Bani Makhzum, yana zaune tsakiyar ƴan uwansa da danginsa, ƴan ƙabilarsu, Makhzum ibn Yaqaza ibn Murra, shi yasa ake ce musu Bani Makhzum, su Abu Jahal kenan. Haka su Al-Walid ibn al-Mughira shi ma Makhzumi ne. Haka yana zaune cikin ƴan uwansa da danginsa da makusantansa. Fahawa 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 ilaihi Hamza birumhi wa shajjahu fi ra'si wa qala in kana laka qawlun farud alayya. Hamza bai wata wata ba sai ya tsalle ya fada kansa, ya masa wani mugun rauni a tsakiyar kansa, ya ce in uwarka ta haife ka ka bani amsa, a tsakiyar ‘yan uwansa Banu Hashim kenan. Ko a jarumtar ma dangin manzon Allah daban ne sallallahu alaihi wasallama, Banu Hashim. Yace rudda ilayya in istata'ta, ya soka mashin a jikin wuyansa, yace in ka isa ba na amsa ko rabi ce. Faqama ilaihi rijalun min Bani Makhzum, sai ƴan uwan Banu Abu Jahal suka taso. Sai Abu Jahal ya ce ku bari, inni qad sababtu ibna akhihi sabban sayyi'an, ku rabu da shi, wallahi yana da haƙƙi, ɗazu na zagi ɗan ɗan uwansa zagi mai muni. Da haka mun ji mushrikai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji Uqba Ibnu Abi Mu'ayt wanda yake min Bani Abdi Shams, haka wato Utba Ibnu Rabi'a da sauran dukkanin mushrikan da suka yi zamani da manzo Allah, mun ji cewa sun faɗi maganganu, kai har Qur'ani ma ya gaya mana wani ɓangare na irin miyagun maganganun da aka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce majnun, Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Sun ce sahir, Allah ya ce wa ma allamnahu sihra wa ma yanbaghi la.
Sun ce sha'ir. A'a, wa ma allamnahu shi'ra, sun ce sha'ir. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Sun ce sahir. Allah ya ce me? Raddi akan sahir. Wa ma huwa biqauli sahir. Duk abin da suka faɗa na zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ɓangare na abin da suka faɗa ya zo cikin Qur'ani, Allah ya ba su amsa. To amma gaskiya ba a taɓa yin irin wannan zagin ga manzon Allah ba. Me zagi? Manzon Allah yana da ɗa da ya haifa daga wata mata kuma kafin a yi aure tsakaninsu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana da ɗa daga wata mata kuma ya haifi ɗan ba aure tsakaninsu da matar. Da haka wannan zagi ne wanda ba a taɓa yi manzo Allah irin wannan zagin ba. Kuma in gaya muku wata magana. Annabawa ba annabawa ba, har matan annabawa, har matan annabawa da ba su musulunta ba ma, kama matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, ba su taɓa yin zina ba. Ba wai daga kan manzo Allah ba, annabawan Allah gaba ɗaya, ba wai su annabawan ba, matansu ma Allah ya kiyaye su, ba su taɓa zina ba. Ga su arna da Allah ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Dukkanin malaman tafsirin duniya suka ce hadhihi al-khiyanatu fid dini la fil irdi. Ba wai sun ha'inci mazan su annabawa ta hanyar suna fasikanci ba. Matan annabawa, tunda Allah yake aiko annabawa, ba matar wani annabi da ta taɓa yin fasikanci, bare kuma a jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan maganar sai Prof Kame Kame ya ce zai kare wannan maganar. To ba matsala, mu kullum muna maraba da duk wanda zai zo ya ce ga hujja ga magana, inda magana ta fatar baka kuma a ce wai maganar ta hujja ce da dalili, muna maraba da ita 100%. Ina ba da muna fahimta. To da haka Prof Kame Kame, muna maraba.
Satin da ya gabata wani dan uwa wanda yake yaya ne gare ni ya tura min wani makfa, yana cikin damuwa. Ya ce ga wani abu da aka nuna masa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cewa Annabi Isa alaihi salam babansa hakikatan huwa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tom.
Saboda haka wannan wani irin magana ne, magana ta munana a faɗin wancan da ya tura, aka tura makbadinsa. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke cewa muna maulidin shi, ga lokacin da aka haife sa, sannan kuma mu zo mu ce ga abuhul haƙiƙi, mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato abin da yake faruwa.
To kuna ji jama'a, ban yi gaggawa ba, ku saurare ni. Iya nan shine abin da Prof Kame Kame ya naƙalto daga maganar Shehu Ibrahim Inyas. Iya abin da ya naƙalto kenan, kuma iya nan ya tsaya, sannan za ku ji amsar da zai bayar a kai. Amma ƙarashen zancen cewa hadhal lakin hadhal walada ko lakin hadhal waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, Profesa Kama Kama bai bada amsa akan wannan ba. Amma iya inda ya faɗa ɗin ma cewa kawai an ce Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa, ya ce wani yayansa ne ya kira shi a waya, kuma yayan nasa da ya kira shi yana cikin damuwa. Kaga rocket ya kai kenan. Ina ba da muna fahimta. Yayansa ya kira shi yana cikin damuwa, ya ce masa gaskiya, in ji yayan shi Makari, yana cikin damuwa cewa an samu wannan aƙida a addinin Tijjaniya. Dan haka ya kawo ƙara wajen Makari, Makari ya warware musu, ya kare addinin Tijjaniya daga wannan muguwar aƙida da take ciki, yayi bayani ya warware. To bari ku ji.
Lillahi darru ash-sha'ir al-qa'il: tarakna al-bihara az-zakhirati wara'ana, famin ayna yadri an-nasu anna tawajjahna.
Ta amsa ta farko shine taraknal biharal zakhirati wara'ana fa min haythu yadril wane ne an ai haythu tawajjahna. Wato amsa ta farko shine yana so ya nuna wannan magana wata magana ce ta sufanci, tasu ta sufanci, wacce ba ta da alaƙa da shari'a, tasu ce wacce ta shafe su, in suka faɗe ta su suka san abin da suke nufi, kada mu ɗauki maganganunsu mu dinga aunawa da shari'ar musulunci. Idan suka yi magana kada a auna da Ƙur'ani, in suka yi magana kada a auna da shari'ar musulunci. Su taraknal bihara zakhirati wara'ana, su sun tsallake shari'a. Albihara zakhirati shine a zo ana qala Allahu qala rasuluhu, su sun wuce wannan abin nan din, sun wuce wannan iyakar, sun tsallake, suna da wanda maganarsa ba ta aunuwa da Qur'ani da hadisi. To makaru ko iya nan ka tsaya ai ka tabbatar da kafirci. A ce ga wani ilimi, ga wani wanda zai yi magana, maganarsa kuma an hana a auna ta da Qur'ani da hadisi. Jama'ar musulmi, ga wani mutum zai yi magana, maganarsa ba ta aunuwa da Qur'ani, ba ta aunuwa da hadisi. Waye wannan? Kuma wacce magana ce wannan? Wacce magana ce ta tsallake a auna ta da qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallama? Kaga suna da shehunan da taraknal bihara zakhirati wara'ana. Ko? To shikenan, to ba matsala, za ku dawo.
Mutane suna magana ne a alamul amri, kai kana magana a alamul khalqi.
To su suna alamul khalqi, mu kuma muna alamul amri. Su suna magana alamul khalqi, ko mu kuma muna alamul amri. To da alamul amri da alamul khalqi ƙarya ne su fita daga Alƙur'ani. Nuna mana su a Ƙur'ani. Idan ku ka yadda cewa akwai wani alam, akwai wani ilimi da ya tsallake Ƙur'ani, ya tsallake maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ilimin da babu tushensa babu asalinsa daga bakin manzon Allah, ba tushensa babu asalinsa cikin Ƙur'ani, in ka yadda akwai wannan ilimin, to shikenan sai a miƙo min Fathul Bari mu ji hukuncinka wajen Ibnu Hajar al-Asqalani, inda ya ce wa zahaba qaumun min az-zanadiqa ila suluki tariqatin tastalzimu mukhalafata ahkami shar. Ina ba da muna fahimta, shine abin da Ibnu Hajar yake nufi wa zahaba qaumun min az-zanadiqa, wannan muqaddimar da kake yi. Amma yanzu mu barka ka nuna mana gurbin wannan magana taka cikin Alqur'ani, ba duka ba zagi, ina binka a hankali.
Mutane suna magana a cikin haqa'iq, kai kana magana a cikin zawahirul khala'iq. Idan ba haka ba,
Shi yana zawahirul khala'iq, su kuma mutane suna magana a cikin haqa'iq. Da zawahirul khala'iq da haqa'iqul abin nan, da haqa'iq da zawahirul khala'iq da duk abin da zaka faɗa, mu abin da kawai muke nema a nuna mana gurbinsa cikin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. In dai mu inda muke magana muna magana ne daga cikin littafin Allah, muna auna zancen mutane ne da Ƙur'ani da hadisi, abin da Allah ya faɗa, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Maganganun Inyas sun shiga cikin fi shay'in ko ba su shiga ba? In dai zama maganganun Inyas ba sa cikin fi shay'in, sun fi ƙarfin a iya yin ribas da su, a zo a hukunta su a kotu ta Ƙur'ani da hadisi, to wannan kafirci ya kai kafirci, ƙaryata Allah ya kai ƙaryata Allah. In dai akwai wanda maganarsa ba a iya mata hukunci a kotu na Ƙur'ani da hadisi, bayan kuma Allah ya ce ba wanda maganarsa ta tsallake wannan, da haƙa'iƙu da khala'iƙu da duk wani abu da zaka faɗa, ko me kake nufi a mustalahin naka, yana cikin fi shay'in ɗin nan, nakiratun fi siyaqi sharti tufidul umum. Duk inda zaka je kai wasa ka dawo, sai ka faɗa cikin fi shay'in ɗin da Allah ya faɗa. Wa in tanaza'tum fi shay'in, Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul.
Duk yanda za ka yi, sai maganar Inyas ta zama magana ce da ake kamo ta a gurfanar da ita gaban littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi mata hukunci. In ka ce ta fi ƙarfin haka, to kai ba sai ka tsaya maɓata kanka lokaci ba, dan daga farko farkon Fathul Bari za mu samu hukuncinka. Ina ba muna fahimta. Idan kuwa maganar ana iya yi mata hukunci, ana iya kawo ta kotun Alƙur'ani da hadisi, to kawo ta. Kun gane jama'a? To mu je.
Ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ake nufi a nan, ai kowa ya san ba ana nufin ubuwatul ajsadi ba.
To, ya ce abin da ake nufi a nan, abin da Inyas yake nufi da ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Abu Isa, Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa. Wannan baba ɗin da yake magana, wato ubuwa, ubuwa baba kenan. Yace wannan ba ubuwatul ajsadi bace. Ba ubuwatul me ba? Ajsadi, ba wai shine babansa na gangar jiki ba. Kama yanda ka haifi ɗanka ya fito daga wato me? Daga tsatsanka, ya fito daga tsatsanka, daga ruwan maniyin da ya fito daga jikinka aka halicci, Allah ya halicci wannan ɗan. Kaga gangar jikinsa daga taka gangar jikin ta fito. To wannan ita ce ubuwatul ajsadi. To shine Professor Kama Kama ya ce abinda Inyas yake nufi ba ubuwatul ajsadi Inyas yake nufi ba. Wacce ubuwar yake nufi? Mu saurare shi.
Ana nufin ubuwatul arwahi. Kowa
Ana nufin ubuwatul arwahi, ba ubuwatul ajsadi ba. To da Allah professor ɗan jira na anan, bari in sake komawa cikin fi Riyadut Tafsir. Yanzu mun ji a bakin professor, za mu zo mu ƙarasa mu ji zancensa duka, amma mun ji yanzu a wajensa ubuwa ɗin da Inyas yake nufi wace ubuwa ce? Ubuwatul arwahi ce, ba ubuwatul ajsadi ba. To wannan magana da ka faɗa Professor Kame Kame, koma cikin Suratun Nisa'i, wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilaihi, a cikin dai fi Riyadit Tafsir, koma juz'i na 2 shafi na 85, juz'i na 2 shafi na 85. Barin karanta ku ji. Inyas ya ƙaryata abin da Professor Kame Kame ya faɗa, saboda Inyas ya fito ƙarara ya ce bari ya yi bayanin ya aka yi aka haifi Annabi Isa, in ji Inyas a ƙarƙashin wannan ayar. Ya ce yanda aka yi aka haifi Annabi Isa, ya ce ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka zo aka sa a farjin Maryam, kuma Maryam ɗin sai ta ji daɗi, kuma sai maniyinta ya fito. Kuma lokacin da aka sa mata ruhin manzan Allah ta ji daɗi har ta yi release, ta fitar da maniyi, tana kallon mala'ika Jibrilu. To sai zamana ruhin da aka sa mata a farjinta ruhin manzan Allah ne wanda ta ji daɗi maniyinta ya fita, ya cakuɗa aka samu Annabi Isa. Sannan kuma ga wanda take kallo mala'ika Jibrilu ne, sai ɗan yayi kama da mala'ika Jibrilu, amma ubansa shine Annabi Muhammad. Ubuwatul arwahi ce ake zancen mani? Ubuwatul arwahi, kasancewarsa uba na ruhi, ita ce ake zancen mani, ake zancen iltazzat wa kharaja min halmaniyu kama ya kharuju minan nisa'i. Za mu karanta ku ji ƙazamar magana wacce na san ba ku taɓa jin irinta ba. Ina fata muna fahimta. To da haka Professor Kame Kame, koma cikin Fi Riyadit Tafsir. Ko ba duka ba zagi ba, haka nace ba raddin yau, ba duka ba zagi. Koma cikin Fi Riyadit Tafsir, ɗauko idan ka isa, ina tura ma wannan ƙalubale ya zama rocket na 11. Ɗauko in ka isa, ɗauko Fi Riyadit Tafsir juz'i na 2 shafi na 85, inda Inyas yayi bayanin ya aka yi Maryamu ta samu cikin Annabi Isa. Har ta yi release ta fidda maniyi, kuma ruhin manzon Allah aka sa mata. Wannan shine ubuwatul arwahi.
A ubuwatul arwahi ne ake zancen maniyi da releasing? Na'am. A ubuwatul arwahi ne ake cewa iltazzat wa kharaja minha almani wa kana shabahu bi Jibril li'anna an-nisaa ko li'anna al-janin yushbihu ma tarahu al-mar'atu. Shi ɗan da yake cikin mace yana kama da abin da mace take kallo. Ina ba da muna fahimta, inji Inyas wannan abin nan ɗin camfi. Da wannan camfi ne. Camfi ne ma wannan.
Sosai.
To amma barin karanta wannan maganar. Professor kama kama, barin karanta ma wannan maganar, ita ce assignment ɗin kawai da zan baka. Kuma zan koma zan ƙarasa zancenka, zaka sha mamaki.
A kowane lokaci, shawarinmu zuwa ga al'umma bai wuce mu ce su kasance masu bibiya da kuma sauraron malaman sunna a duk yanayin da suka tsinci kansu ba. Domin sauraron malaman sunna da bibiyansu shi zai sa insha Allahu ka kuɓuta da imaninka ba tare da an samu wani wato ɗan damfara ya yi farautan imaninka ya raba ka da ita, daga ƙarshe ranar gobe ƙiyama ku wayi gari kai da shi kuna tsine ma juna ba. Don haka insha Allahu idan mutum ya kasance mai sauraro ga malaman sunna, in Allah ya yarda ba zai halaka ba. Insha Allahu za su ja shi su kai shi tudun na tsira. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.